Ya jagoranci sabgar ɗora tubalin farko na soma gine-gine da za a yi a jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta nan babban birnin Yamai. An gudanar da shagulgulan tare da halartar wasu daga cikin mambobin gwamnati da mushannin jami'ar da ma ɗaliban. To ko menene za a gina? Amsa ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ba da hanyar cewa da gaggawa wannan aikace-aikace da ya kamata a yi, ɗalibai a sa su cikin hanyar da za su yi karatu darasi ba da wahala ba. Suna wahala ƙwarai shekara da shekaru ana gani, shi ne yasa yau ya ce a tattara kuɗaɗen da ya cancanta a yi, a gina musu inda za su ɗauki karatu, a gina musu inda za su kwana, a gina musu inda za su yi kalaci. Amma akwai masallaci na gani, amma ya cancanta a ƙara girman shi masallacin wannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce 6 ga wata na 8 na musulunci Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 5 ga wata na 2 Février miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji daga bakin mai girma Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ya tsare sa, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa. Wannan bawa Allah yana matuƙar ƙoƙari ko da wani lokaci ta yake gudane yake domin maslaha da ci gaban ƙasar Nijar da al'ummar da ke cikin Nijar. A shekaran jiya ranar Litinin sun zo sun aza tubali na gidan duwan da za a ginawa sabo irin na zamani. A jiya Talata sun zo sun aza tubali a ainihin a Université Abdou Moumouni da ke babban birnin Yamai, wadda za a yi musu jami'a ta zamani ta musamman wadda ake kyautata tunani insha Allahu sai dai ɗai-ɗai-ɗai a cikin Afirka za a samu irin wannan jami'a. Kai, Allah ka saka ma waɗannan shugabanni da alkhairi. Allah ka saka ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da alkhairi. Allah ka tsare mana shi. Wallahi ƴan uwa musulmi, ba abin da za mu yi ma waɗannan shugabanni illa addu'a. Ku duba ku gani, ayyuka kawai ake ta yi a cikin Nijar. Duk inda ka duba, gabas da yamma, kudu da arewa, ayyuka kawai ake yi. Jami'an tsaro su ko suna tsaye, su ma suna nasu ayyuka. Ku duba ku ga yadda ake kamo wa 'yan ta'adda, ku duba ku ga yadda ake kamo wa ɓarayi, ku duba ku ga yadda ake kamo wa mashaya da masu saide-saiden ƙwayoyi. Dare da rana su ma jami'an tsaro tsaye suke. Ka Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya tsare mu ku. Allah ya kiyaye mu ku. Allah ya ƙarfafe ku. Allah ya shiga a cikin al'amuranku. Allah ya karye maƙiyanku duk duniyar da suke. Allah ya karye maƙiyanku duk duniyar da suke. Allah ya karye maƙiyanku na bayyana da na ɓoye, jar fata da baƙar fata, Allah ya karya muku su. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya dace mu yi matsayin mu talakawa, waɗanda muke ganin ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi na alkhairi ga ƙasar nan ta Nijar. Shine mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da yi musu fata alkhairi, mu ci gaba da jinjina musu. Ka duba ka ga yadda ake ayyuka, kuma ba tubali irin na 'yan siyasa ba a aza a tayi a bar shi kawai, a'a, ana azawa aiki kawai, ana azawa aiki kawai. To Allah ya taimake su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu da shi. Wannan bawa Allah ya zo ne domin ceton ƙasar Nijar, kuma ya ceci ƙasar Nijar da al'ummarta. Al'ummar Nijar suna baya gare ka 100%. Suna goyon baya, suna maka fata alkhairi, suna maka addu'a ta musamman. Allah ya tsare ka, ya tsare iyalanka, ya baka kyaukyawa duniya, ya baka kyaukyawa lafira, ya tsare ka da mu gaba ɗai daga azaba na wuta. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ku da kiyayewarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.